Shikenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Manya-manyan malamai da suke wannan majalisi mai albarka, shugabannin wannan ƙungiya mai albarka da sauran 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shikenan. A tun da na shigo garin nan ana ta gaya min wata kalma: babban bakon, babban bakon, babban bakon. To na gaya wa Halifa, na ce ni ba bako ba ne a garin nan. Dalili ba shine da mahaifina da mahaifiyata mutanen Zamfara ne, Gusau, filin Tanko. Ina jin kuna ganin wani littafi na Akhdari, Su'al wa Jawab, ko? To babana ne ya yi shi. Za a ga a ciki yana sa al-Gusawi maulidan, al-Kanawi maskana. Shi mutumin Gusau ne. Na ce musu akwai wani gari a nan wajen, Karmanje. Yanzu ya zama mai ruwa ko? To a wannan garin mahaifina ya fara saukar Ƙur'ani har ya karanta wani littafi mai suna Wa'izi. Na tambaye sun san, suka ce ba san littafin ba. Daga nan ne aka ɗauki mahaifina aka kai shi Kano karatu. Ni kuma ya haife ni a can. To ai kaga garin Funtuwa yana da baiwa a kaina, tunda a nan garin mahaifina ya fara sauke Alkur'ani mai girma. So ku da Allah a daina ce mun bako. Dama Laraba suna cewa banuna banu abna'ina wa banatuna banu hunna abna'ir rijalil abaid. Tunda babana yana da alaka da wannan garin, to ni ma a banni na zo garin da babana ya zauna akalla. To wannan kenan. Abu na biyu, mai gabatarwa ya ce za mu tattauna ne akan matsala mai muhimmanci, wajabcin soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wajabcin ganin girmansa da kuma tasirin waɗannan kalmomi guda biyu a wannan zamani da muke ciki, wato soyayyar manzon Allah da kuma ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin na shiga cikin bayani, ina so zan faɗi kissoshi aƙalla guda huɗu ko uku wadda a kansu nake so mu gina bayanin. Na farko, Malamu Shekul Islam Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, a ɗaya daga cikin muhadarori da yake gabatarwa in ya zo Kano, a ƙofar gidan sarkin Kano, ya faɗi wata magana. Ni ban ci ta ba, amma mahaifina ne yake ce min shi ya ji sanda yake faɗa. Yake cewa yana ɗaya daga cikin wani abu da Allah ta'ala yake nunawa na ikonsa, cewa idan lokaci ya ja, sai Allah ya jarrabi al'umma da wata musiba. Ya ce misali, yanzu lokacin damuna ne, in aka yi ruwan sama za ka ga bishiya ta yi kyau, ganye ya fito a jikinta. Amma idan damuna ta wuce, lokacin rani ya zo, sai ga ganye suna faɗowa ƙasa ko? Duk ganyen da ya yi sakaci ya bushe, to da an kaɗa iska sai ya faɗo ƙasa. To Shehu Ibrahim ya ce haka Allah yake jarraba al'ummar musulunci. Ana zaune kawai sai Allah ya jefo wani abu. Duk wanda imaninsa bai ta'allaka da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama sosai, to wallahi zai fita daga musulunci bai sani ba. Yadda ganyen can ya faɗo ƙasa, To haka kai ma za ka fita daga addinin musulunci baka sani ba. Wannan maulan mu Shehu Ibrahim ne ya faɗa da bakinsa. Gaskiyar lamarin ku shine yanzu muna ganin haka. Kana zaune ta hanyar magana ko ta hanyar tunani ko ta hanyar kwatance, ka fita daga addinin Annabi Muhammadu baka sani ba. Allah ya kare mu da imani. Kissa ta biyu, akwai ɗan shugaban munafukai na zamanin manzon Allah, shine Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul. To ɗansa sunansa Abdullahi. Wannan Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul, wani abu ya faru a gare shi a zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Munafukai an je wani yaƙi an dawo, wata matsala ta faru kan mu shiga cikinta, sai suke faɗa wata magana cewa la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Abdullahi dan Salul ne yake faɗa, tunda wai an ɓata masa rai, idan muka koma birnin Madina masu daraja za su kori wulaƙantattu. Wai yana nufin wulaƙantattu su Annabi Muhammadu da sahabbai ke. Wannan magana da ya faɗa aka je aka gaya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce a kirawo Abdullahi ɗansa. Da Abdullahi ya zo ya zauna a gaban manzo Allah sai ya ce, ka ji abin da babanka yake faɗa? Sai ya ce ban ji ba ya Rasulullah. Ya ce to babanka yana cewa wai idan aka koma birnin Madina masu daraja za su kori wulaƙantattu, kuma yana nufin mu ne wulaƙantattu. A nan take sai Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salul ya ce, ya Rasulullah, kafin ka zo birnin Madina kowa ya san ba wanda yake wa babansa da babarsa biyayya kamar ni. Ya ce kowa ya shaida haka. Ya Rasulullah, idan kana so zan je in ciro maka kansa in kawo maka ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce a'a, kakka ciro kansa ka ƙyale shi. Sai ce to ya Rasulullah, tunda ka ƙyale shi zan yi maganin sa. Shikenan aka komo Madina. Wannan ɗan da ya roki a bashi dama ya ciro kan babansa dan ya gaya manzo Allah bakan magana, sai ya ɗauki takobi ya je tsaya ƙofar gidan uban. Uban ya tunkaro da dokinsa ya ce masa wallahi ba za ka shiga cikin gidan nan ba sai Allah ya ba da izini ko manzon Allah. Abin ya ɓata wa Abdullahi rai, shugaban munafikai. Ya ce ya lal Khazraj, ya lal Khazraj, ya ku kabila Khazraj, ku zo, ku zo, ku zo. Kun ga ɗana ya hana ni shiga gidana. Yaron ya ce wallahi baba da gaske nake, ba za ka shiga gidan nan ba wallahi sai Allah ya yarda ko manzo Allah ya ba da umarni, amma an ka zo nan waje wallahi kashe ka zai. Mutanen Khazraj suka taru suka dinga ba wannan yaro haƙuri, ya ce wallahi ba zai hakura ba, wanda zai ba da izini babana ya shiga gidansa wallahi sai manzo Allah, amma ba shi bace duk duniya wallahi ba ya saba, kuma zan kashe shi in ya shiga. Sai mutanen nan suka ce to za abin da za a bari mu je mu tambayo manzo Allah. Suka yi ƙungiya aka je aka samu manzo Allah, ya Rasulullah, akwai matsala a gidan Abdullahi dan Ubay dan Salul. Annabi ya ce bai faru? Ya ce ga ɗansa can ya lara takobi ya ce wallahi ba zai shiga gidan ba sai ka ba da izini ko Allah ya ba da izini. Manzo Allah ya ce ku je ku ce da shi na ba da izini. Aka zo aka samu Abdullahi dan Ubay dan Abdullahi dan Abdullahi dan Ubay dan Salul. Suka ce da shi ya Rasul ya Abdullah, manzo Allah ya ba da izini ya ce ka bar babanka ya shiga cikin gida. Ya ce tunda manzon Allah ne ya ba da izini, baba zo ka shiga. A riƙe min wannan kisa, zan dawo kanta. A riƙe min ita. Sai kisa ta biyu. Wannan kisa tana na a cikin asira ta Ibn Hisham. Tana na a cikin sira ta Ibn Hisham. Sai kisa ta biyu. Abdurrahman dan Auf, babban sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kun sai na cikin sahabbai masu dukiya wanda suka kashe wa manzo Allah kuɗi ba da wasa ba. Shine sahabin nan Nana Aisha take cewa zai shiga aljanna bayan talakawa sun daɗe da shiga saboda dukiyarsa. Yace ranar da muka fita yaƙin Uhud, yaƙin Badar, ya ce na ga wani abin mamaki. Yace mun yi sahu muna shirin za a fara yaki. Yace sai na ga waɗansu yara ƙanana, ɗaya a dama ɗaya a hagu. Yace ƴan mutsi mutsi yaran. Yace na hannun dama na sai ya ja rigata. Yace da ni, baba, da Allah waye Abu Jahl? Sai ya ce a me ya haɗa ka da shi?
Sai ya ce, na ji an ce yana zagin manzon Allah. Ya ce, to in ka gan shi me za ka yi masa? Ya ce, ya alƙawari ne, in maka gamu ko dai in kashe shi ko ya kashe. Wannan yaron nan ina nan ya jari gasa yake tambayarsa. Ya ce, ina mamakin ɗan ƙaramin yaro kawai dan an zagi manzon Allah, shi bai ma fa balaga ba, amma ya niyyar zai kashe wanda ya zagi manzon Allah. Sai na hannun hagu ma ya ja rigata ne haka, sai ce, baba, da Allah waye Abu Jahal? Sai ce, me haɗa ka da shi? Ya ce, aji ne mun ce an ce wai yana zagin manzon Allah. Ya ce, ah, kun ka kai shi me za ka yi masa? Ya ce, wallahi muka gamu ko in kashe shi ko ya kashe. Na nan bai san wannan na tambaya ba, wannan bai san wannan yana tambaya ba. Sai ya ce da su, ku bari in na gashi zan nuna muku shi. Ana yaƙin sai ga Abu Jahal ya fito yana takama. Sai ya ce da su, wannan shine Abu Jahal. Suka ce to, waɗannan yaran ne suka yi kukan kura, suka je suka buge Abu Jahal, suka tunne shi, sai da suka kashe shi kafin Abdullahi dan Mas'ud ya zo ya ciro kansa. Waɗannan yaran bayan sun kashe Abu Jahal sai suka tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a guje, suna cewa, ya Rasulullah, mu muka kashe Abu Jahal. Wannan yana cewa ni na kashe, wannan yana cewa ni na kashe. Manzo Allah sai ya ce, ku bani takobunan ku mu gani. Da annabi ya karɓi takobin ya duba, sai ya ga jinin Abu Jahal a wannan takobin da jinin Abu Jahal a wannan takobin. Sai ya ce, ku biyu ne kuka kashe shi, Allah ya kuma albarka. Kun ji kisa ta biyu? Ku riƙe min ita. Sai kisa ta uku. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira zuwa birnin Madina, mun san mun karanta a sira cewa taguwar manzon Allah tana tafiya ne a bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah ya ce ku ƙyale ta fa innaha mamura, a ban umarni ce, an ba ta umarnin abin da za ta yi. Da ta ce ta zauna inda za ta zauna, Abu Ayyub al-Ansari shi ya zo ya ce, ya Rasulallah, a ƙofar gidana aka zauna, ka fara zama a gidana kafin a gina maka inda za ka zauna. Annabi ce ya yarda. Da annabi ya shigo cikin gidan Abu Ayyub al-Ansari sai ya ga bene ne da kuma ƙasa. Domin mutanen Madina sun daɗe da ci gaba saboda Yahudawan da suke tare da su. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce, ya Rasulallah, ka hau sama, ni in zauna a ƙasa, matata sai ta dawo ƙasa. Sai annabi ya ce masa, a'a, a ƙasa zan zauna, saboda tsofaffi suna zuwa wajena, dattijai na zuwa wajena, yara na zuwa wajena, idan na ce zan hau sama za a wahalar da mutane. Abu Ayyuba ya ce, to ya Rasulullah, yadda ka zaɓa haka za a yi. Annabi sai ya zauna a ƙasa, Abu Ayyub al-Ansari ya koma sama tare da matarsa. Abu Ayyub al-Ansari ya ce, wata rana muna kwance, mun fara bacci, sai mata ta kafarta ta motsa, sai ta balar da tururuwa, ruwa ne zube akan bene. Ya ce nan da nan na tashi matata, na ɗauke katifar da muke kai, muka ɗora a kan ruwa don kada ya iso ya tashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyuba ya ce duk sanda muka kawo wa annabi abinci sai mu ajiye masa, ni da matata sai mu riƙa sa ido daidai ina manzan Allah ya taɓa, inda ya taɓa hannunsa, to da annabi ya ce alhamdulillah, sai mai rage rage mu zo mu ɗauki abincin, inda ya taɓa nan muke so ma mu taɓa don mu samu albarka. An ji kisoshi guda uku ko? Wannan kisa guda uku da muka faɗa, duk duniya ba wani malami mai ilimi na hankali da zai ce ba a yi su ba. An yi su. Amma darasin mai suke nuna mana shine dalilin lakcar mu ta yau. Me suke nuna mana wa'annan darussa guda uku? Su suke nuna, shi muke so mu tattauna. Kissa ta farko tana nuna mana wajabcin san manzon Allah. Kissa ta biyu tana nuna mana wajabcin san manzon Allah. Kissa ta uku tana nuna mana wajabcin san manzon Allah. Kissa ta farko tana nuna mana wajabcin girmama manzon Allah. Kissa ta biyu tana nuna mana wajabcin girmama manzon Allah. Kissa ta uku tana nuna mana wajabcin girmama manzon Allah. Kissa ta farko tana nuna mana yadda ya kamata kai mu'amala da manzon Allah. Kissa ta biyu tana nuna mana yadda ya kamata kai mu'amala da manzon Allah. Haka ma kissa ta uku tana nuna mana yadda ya kamata kai mu'amala da manzon Allah. Da a ce mutanen zamanin nan da muke zaune da su, da mu da muka yadda da ganin girman manzon Allah ta kowane ɓangare, da waɗanda suke ganin akwai inda ya kamata a girmama shi, akwai inda bai kamata a girmama shi ba, da za mu ɗauki darasi a cikin kisoshin nan guda uku, to da duniya ba haka take ba.
Da mun samu ci gaba ƙwarai da gaske, da kuma mun san waye manzon Allah dan mu ci gaba da girmama shi. Me ake nufi da almahabba? Soyayya. Abinda soyayya take nufi shine zuciyarka ta karkata zuwa abin da kake so, idanka a rufe. Zuciyarka ta karkata zuwa abin da kake so kuma idanka a rufe, soyayya ke. Idan mutum ya ce da mu yana son manzon Allah, to abin da muke so mu gani shi zuciyarsa ya miƙa ta ga manzon Allah. Abin da annabi yake so shi yake so, abin da baya so, abin da annabi baya so baya so. Kuma idansa a rufe, babu zaɓe, ba zaɓe. In annabi ya ce ina son kaza, to kar ka ce ai muna gaba da shi, ni ba zan so shi ba, ba har ka bace. Shine hakikanin fassarar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Malamai a zaure suna ba da misali, da a ce za ka kwanta a asibiti, likita ya zo ya ce da kai idan baka sha ruwa makwarwa ɗaya ba za ka mutu. Aka kawo maka ruwa makwarwa ɗayan, sai aka zo aka ce da kai annabi ya ce yana son wannan ruwan. To in ka sha ruwan kai ba musulmi ba ne. An fahimce ni? Idan ka sha wannan ruwan da annabi ya ce yana so, to kai ba musulmi ba ne. Ko da ku annabi ba ruwan zai sha ba, ko da watsarwa zai yi, to in ka sha ruwan kai ba musulmi ba ne. Dan annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shine mafi cancanta da komai fiye da duk wani mumini a duniya. So fassarar mahabba shine zuciyarka ta miƙa zuwa ga manzon Allah, idan ka a rufe. Dan idan ka buɗe ido to za ka riga zaɓen a hanya, banda wane, banda wane, to wannan ba a yarda da shi ba. Akwai hikimar da yasa muke cewa ido a rufe, za mu faɗe shi a can gaba. Ku riƙe min ido a rufe ɗin nan. Ido a rufe, ido a rufe, ba ka buɗe idonka. In ka buɗe ido akwai matsala. Zuciyarka ta karkata ga manzon Allah, idonka kuma a rufe. Shikenan ka gama, ba ruwanka duk abin da za a faɗa a faɗa. Annabi ne, to kawai ka bi shi, ba ruwanka. Kan kuma da duk duniya annabi ne kaɗai, in ka bi shi ba za ka yi asara ba. Shi kaɗai ne baya kuskure, shi kaɗai ne in ya faɗa Allah ya yarda. Amma kamar da Imam Maliku ya faɗa, ya ce duk mutum a duniya in ya faɗa za a iya karɓa ko a ce a sake dubawa, ya ce banda mai kabarin nan, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ka annabi shine kat, in ya ce haka ne. Maulana Shehu Ibrahim ya ce a nasra khilafin baina daha wa ghairihi yarahu labibun ghaira aina amai. In dai kai ba makanta ce ta same ka ta hauka ba, a ce annabi ya ce, ka tsaya kana ce ai suwa na ma sun ce, su waye suwa nan? Akwai wani bayan annabi ya ce? Ai babu shi. To wannan shine ma'ana ta almahabba kenan. To abu na biyu, me yasa aka ce dole mu so manzon Allah? Da za a tambaye ka me yasa aka ce dole ka so, da mu aka ce wajibcin san manzon Allah, to me yasa aka ce dole a so manzon Allah? To da Allah matasa ina so ku gane wannan jawabin. Ga al'ada Allah subhanahu wataala ya halicci soyayya kala biyu ne. Akwai soyayya ta ibada, akwai soyayya ta ɗabi'a. Soyayya ta ibada da kuma soyayya ta ɗabi'a. Ita soyayya ta ɗabi'a tana faruwa ne saboda wani abu da ka gani ya burge ka a jikin wanda kake so. Wani abu ka gani a jikinsa ya burge ka, sai ka ji kana son sa. Abin nan ko gaskiya kake faɗa ko ƙarya kake faɗa, ko akwai ko babu. Misali, ai ɗan siyasa sai ka ji ya ce ai mu muna son wani saboda kaza kaza. In ya faɗi dalilai guda 10, to tara da rage ƙarya ne. Amma dai ya faɗa ko? To shikenan mu je a haka. To so ɗabi'a kenan. In wane ya ce ina son wance, ka tambaye zai gaya ma gaskiya akwai dalili. Dole ko kyau ne da ita, ko tana da ladabi, ko tana da tarbiyya, ko kuma babanta ne mai kuɗi, shi kuma katilan makatula yake so in ya aura zai samu wani abu. Akwai dai dalili. Ko mai ɗabi'a ce dai ta sa wani abu ne yasa kake son ta. Idan kana son wata riga akwai dalili, duk wannan ɗabi'a ce. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sai Allah ya masa wani abu shi kaɗai a cikin halitta. Duk wani dalili da zai sa ka so mutum, dalilin so na ɗabi'a, to manzon Allah yana da wannan dalilin kuma miliyan cikin miliyan. Duk wani dalili da zai sa ka so wani abu na ɗabi'a, to annabi yana da wannan abin dalilin fiye da kowa a duniya. In ka ce za ka so mace ne don kyau, to annabi ya fi kowa kyau. In ka ce za ka so mutum ne wai don yana da kyauta, to annabi ne fa yake yin kyautar da ba za ka iya ɗauka ba. Dan babbansa Abbas ɗan Abdul Muttalib, an kawo dukiya mai yawa, Abbas ya ce, ya Rasulullah, ni ma a bani. Ya ce, ɗebi da kanka. Ya cire ƙaton bargonsa ya aji, ya ɗiba ya zuba, ya ɗiba ya zuba, ya ɗiba ya zuba, ya kama ya ɗaga, sai ya sake ajiyewa, ya sake zubawa, ya sake zubawa, ya sake zubawa, ya sake kamawa ya ɗaga, ya ji ya iya ɗagawa, sai ya sake ajiyewa, ya sake zubawa, ya sake zubawa, ya sake zubawa, ya kama ya kasa ɗagawa, sai ya ce, ya Rasulullahi, a taimaka min. Sai ya ce, a ai dukiyar ka ce. Duk duniya ba wanda zai baka dukiya ce ɗebi da kanka sai manzon Allah. Na faɗa wa wani waje, nace ko adana ne mai kyauta da bakin katafila, in zai iya ya jarraba. Ka ce mu ɗebi abin da muke so, ba magana, ka gani ranar ka zama talaka wallahi. Ko ba haka ba ne? Gaba ɗaya za mu kwashe. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba haka ba ne. Ka ɗebi dukiyar iya ɗiban ka haka kasa ɗauka, ba matsala. Kaga in kyauta ce take sawa ka so mutum, to manzon Allah ya cancanci ka so shi. Idan jin tausayi ne yake sawa ka so mutum, yaro yana son babarsa ko babansa dan suna jin tausayinsa, to manzon Allah ya fi kowa tausayi a duniya. Manzon Allah yana kan gado zai wafati, amma cewa ke ummati ummati. Mu yake tunawa ba kansa ba, al'ummarsa, kowa cewa ashabi ashabi ba, ummati. Har mu ɗin nan manzon Allah zai wafati amma yana tunawa da mu saboda tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya saukar da wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, manzo Allah cewa idan la arda wa wahid min ummati fi nar. Yace in dai aka ban wannan dama, wallahi ba zan ce na yadda ba sai ya zama to duk al'umma ta ba kowa a cikin wutar jahannama, saboda tausayin da yake da shi a gare mu. Kaga in tausayi ne yake sawa a so mutum, to manzo Allah ya cancanci a so shi. In wani mulki ne kake magana, ko wani mulkin ka da kake takama, in sarki ne da kai sarki na iya garin ne, in shugaban kasa ne ƙasar tana da boda, shi kuma manzon Allah fa ba shi da boda. Duk duniyar nan manzon Allah na da iko da ita, balle a je lahira kuma. In an je lahira da annabawa da mursalai da kowa suna ƙarƙashin tutar manzon Allah. Kaga idan mulki ne yasa ake son mutum, annabi wajibi ya so shi sallallahu alaihi wasallama. In ilimi ne yasa ka ji wane ya karatu ya burge ka, ka ilimin wane da daɗi, ai ya iya jawabi, ai kaza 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 kaza, to bai kai manzon Allah ba. Duk duniya ba wata halitta mai ilimin manzon Allah, babu, babu kwata kwata. Idan sadaukantaka ce, ƙarfin halittar jiki ne yake sawa a so mutum, to bari gaya maka manzon Allah ka ji yake ƙarfin halittar jikinsa. Akwai hadisi na Nawas bin Sam'an yana cewa idan Allah zai saukar da hadisi, zai saukar da Qur'ani, duk mala'ikun da suke sama ta ɗaya har sama ta bakwai faɗuwa suke su suma. Wanda zai fara farkawa mala'ika Jibril. Idan ya farka, Allah zai gaya masa me zai zo ya ga annabin Allah. In ya zo sama ta bakwai, mala'iku za su ce masa, ma za kana rabbuna, mai Ubangijinmu ya ce? Sai ce da su alhaq, gaskiya ya faɗa. Sai suka ce qala alhaq, qala alhaq, qala alhaq, har mala'ika Jibril ya zo sama ta shida, ta biyar, ta huɗu, ta biyu, ta uku, ta biyu, ta ɗaya, sannan ya zo ya gaya manzo Allah saƙon da aka gaya masa. Allah ne sai magana, mala'iku duka suka suma. A riƙe wannan karatun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a daren Isra'i da Miraj, bayan ya yi je an yi Isra'i, an tafi da shi sama ta ɗaya ko sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, har sama ta bakwai. Kada ku manta, tsakanin sama ta ɗaya da sama ta biyu tafiya ce ta shekara 500, 500. Kuma gudun ba na haske ba, tunda na haske lissafin mu ne.
Lissafi na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je tsaya a gaban zati, summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Amma manzon Allah bai dawo ya ce jikinsa yana ciwo ba, bai ragargaje ba, bai suma ba. Ƙarfin halittar jikinsa irin na mala'iku ne. Mala'ikan da yake sama ta ɗaya ba ya suma da Allah zai magana, amma manzon Allah ya ji ya tsaya a gaban zati, ƙaba kausai na au adana, amma ba abin da ya same shi, ya dawo gida lafiya lau, bai rikirkice ba, bai ruɗe ba, yana ma ba da labarin abin da ya faru. Kaga idan ƙarfin halitta ne yake sa a so mutum, manzo Allah ya cancanta a so shi ai. So ka babu wani mutum a duniya komai kafircinsa da zai je gaban manzon Allah ya zauna kuma ya taso ya zo ya zamanto wannan kafirin ne, wallahi sai ya canza. Annabi ne kaɗai yake da wannan abin. Maƙiyin ya je gabansa in ya baro wajen, to ba wanda ya je mana ya fito, wallahi sai ya canza. Abu Jahal in ka tambaye shi akan kwana, yaya Muhammadu gaskiya yake faɗa, sai ce wallahi gaskiya yake faɗa, kawai ba za mu yarda da shi ba ne. In ka je gaban manzo Allah ba za ka taso haka kawai ba, ba zai yiwu ba, sai tasiri ya same ka. Ashe kaga duk dalilan ɗabi'a da suke sa a so mutum, annabi ya cancanta. To amma Allah bai ce bai masa so na ɗabi'a ba, wajabci aka ce, so na ibada kenan. San ɗabi'a ne, in ka ƙi ka so ta baka yi wa Allah laifi ba, ɗabi'a ce. To ba a so ka yi wa manzon Allah san da kake wa budurwar unguwarku, wanda wasu irin da san da suke wa manzon Allah kenan, san budurwar unguwarsu ko san alhajin unguwarsu ko san sarkin garinsu, wannan san ɗabi'a ne. So na wajibi ake so kai wa manzon Allah. To me yasa aka ce mai masa so na wajibi ba na ɗabi'a ba? Dalilan sun fi guda 20, amma bari na faɗi guda biyar. Na ɗaya, duk duniya a yanzu babu wanda in ka bi shi zai shiryar da kai zuwa ga Allah ka tsira daga wutar jahannama sai manzon Allah. In baka yarda jaraba, ko ka bi ɗan siyasar unguwarku ka jaraba, in ka bi shi ina zai kai ka? In budurwarka ce ka bi ta na za ta kai ka? To duk duniya ba mai wannan mukullin sai manzon Allah. Shi kaɗai ne in ka bi shi to ka samu shirya, kuma zai tseratar da kai daga wuta, zai kai ka aljanna. Duk duniya annabi da yake da wannan abu. Kai dan ma ya nuna maka tabbas ba da wasa ba, annabi ne yake rabon aljanna a masallaci. Har ya kafa shaida, yace sahabbai ku saurara, Abubakar fil janna, yace fashadu, Umaru fil janna fashadu, Usman fil janna fashadu, Aliyun fil janna fashadu, Sa'idun fil janna fashadu. Yace ku zama shaida, in an je lahira na ba su aljannar, kuma ta tabbata. In ya bayar ta bayu, dan shi ne yake da wannan damar. Yanzu kun sa abin mamaki, da za a je lahira a tashe mu, sai na Abubakar ya ce shi ba zai shiga aljanna ba, wallahi ta ƙarfin tsiya za a sa shi. Kun gane wannan karatun? To ai manzon Allah ba zai faɗa ba sai da Allah ya ce faɗa. Shi kuma inna Allah la yukhliful mi'ad. To ka da zai turjiya ma, to kuɗin ne shi za a sai an sa shi. Ina ma mu aka yi haka? Mu yanzu faman da muke ta yi amma karɓi sallah gaba. Amma manzo Allah saboda matsayinsa ya ce na ba wani aljanna. Kuma kafa ɗauka mutum 10 ne ba. Ba 10 ba ne. Akwai littafin ku nema. Sunansa Rijalun Ahabbahumur Rasul wa Basharahum bil Janna. Wajen mutum 77 ne. Manzo Allah ya ce yan aljanna ne kuma ta tabbata. Wani ma a mafarki manzo Allah ya ce kai ya ne ganka aljanna. Amma bai ce masa dan aljanna ba ne, amma ya gaishe a cikin aljanna. Irin su Rumai Sawo, irin su Bilal. Bilal ya ba cikin mutum 10 ko? Amma manzo Allah ya ce Bilal na ganka aljanna. Na ganka aljanna. Ke Rumai Sawo ya na jiki aljanna? Lafiya? Na jin motsin takalminki a cikin aljanna. Wajen mutum 70 ne da yankai. Rijalun ahabbahumur rasulu wa basharahum bil janna. Ku nemi littafin nan. Duk yan aljanna ne manzo Allah ya faɗa.
To kaga duk duniya baka da wanda idan ka bi shi zai kai ka aljanna ya tseratar da kai daga wuta sai manzon Allah. ‘Yan uwa, shi yasa muke gaya wa matasa cewa duk mutumin da kaje yana cewa wai a raba ka da shehunai, to ka tambaye shi, aka raba ni da shehunan da za su kai ni wajen manzon Allah, to wa zan kama? Wa za ka kama kenan? Yanzu zai yi a ce kawai ka je tasha sai a ce kakka hau mota kuma Kano za ka? Kwana nawa za ka yi a tashar? Amma a hankali ne wannan? In mutum ya ce kakka bi shehuwa ne, ka bi sunna, to an fahimta ko? So ka in ka bi malami na Allah, wajen Allah zai kai ka ta hanyar manzon Allah. Duk malam na Allah, ai wajen Allah zai kai ka, ba wai wani waje zai kai ka ba. In ya kai ka wani wajen, to ka gudo. An fahimci wannan karatun ko? So ka bin manzon Allah dole ne, amma akwai wasila. Tabi'ai sahabbai suka bi, tabi'u tabi'i ne suka bi tabi'ai, haka abin ya taho, haka abin ya taho. Duk wanda ya ce zai tsallake addini, ka gaya masa innama dini bil mutaba'ati. Addini biyayya yake a cikin sa. Wanda duk ya tsallaka daga yau tafi zamanin manzo Allah, kawai dan iskan gari ne. Domin dole sai ka bi wani, dole ne ka bi wani, ko kana so ko ba ka so. In ka ce ba za ka bi kowa ba, to kai ba ai ko ka kai kenan, ko kai sahabi ne, ba zai yi ba kuma. So ka bin manzon Allah shi zai kai ka aljanna, shi zai tsira ta daga wuta. A duk duniya annabi ne kaɗai yake da wannan. Wanda duk ta bi ba annabi ya bi ba, ɓata lokaci kake yi. Ɗaya kenan. Na biyu, Manzala sallallahu alaihi wasallama shine rahamar da Allah ya ba mu kyautarta. Duk duniya ba mai wannan matsayin sai manzo Allah. Shine ar-rahmatu al-muhdat. Rahama ce Allah ya ɗauko ya ba mu. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, an ɗan taru, sai ya ce ku zo ku raka ni unguwa. Sun zo suna tafiya, sai ya ga wata mata tana soya waina misali. Yarta tana ƙoƙarin ta faɗa cikin tanderin, uwar tana kare ta. Sai manzo Allah ya ce wa sahabbai, kuna ganin wannan matar za ta bar yarta ta faɗa cikin wannan wutar? Sai suka ce ina ya Rasulullah. Sai ce me yasa? Ai tana son ta, tana jin tausayinta, tana kaza, tana kaza. Annabi ya ce gaskiya ne. Ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala yana da rahama guda 100, guda ɗaya ya ɗauko ya jefo cikin halitta gabaki ɗaya. Shi ne kake ganin ɗa na jin tausayin babansa, baba na jin tausayin ɗansa, uwa na tausayin ‘yarta, ‘ya na tausayin uwarta, muke jin tausayin junanmu. Akwai rahama guda 99 tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wannan tausayin da muke, rahama ɗaya ce. 99 tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan rahamar wacce ce? Wacce ce? Sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan. Har sai mutane sun ce ya Ubangiji, abin ma yayi mana yawa. Ka je neman rancen 10,000, aka yi maka kyautar miliyan 100. Sai wajen manzon Allah. Sai wajen manzon Allah. A watan damuna aka yi nemi ruwa aka rasa a birnin Makka, a birnin Madina. Aka taru a masallaci kamar haka, annabi yana khutba, wani ya daga hannu. Ya ce ya Rasulullah, muna da magana. Ba ruwa a garin nan fa. Ana mata mutuwa, dabbobi suna mutuwa, ba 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 ba. Annabi ya ce masa to ba. Ya daga hannu, kafin manzon Allah ya fita daga masallacin nan, ruwa ya sauko. Ruwa aka yi musu har da bonus. Sai da aka kwana 7 ana ruwa. Kwana 7 ana ruwa. Dan manzon Allah ne ya ce ya Ubangiji, bayi suna son ruwa. Aka dinga ruwa sai da aka kwana 7. Juma'a ta kewayo, aka ce wannan mutumin ko wani daban ya miƙe. Ya ce ya Rasulullahi, muna fa da matsala. Ya ce a me ya faru? Ya ce ya Rasulullahi, ruwan fa ya hana mutane yawo fa. Ba fa a zuwa gona. Ruwan ya yawa ya Rasulullah. Kai ka tabbata an ce ruwa yawa? Ruwa ya yawa ya Rasulullah, a taimaka mana.
Annabi ya ce ba matsala, saboda Allah nasa ne. Allah nasa ne. Ya daga hannu, Allahumma hawalaina la alaina. Yadda annabi ya haka haka girgije ya rabe gida biyu, sai ga rana ta fito, ruwan ya ɗauke. In ba annabi ba, wa zai haka? To ar-rahmatu kenan al-muhdat. Ku ga abin da mutanen Makka suka yi masa. Duk yadda za su halakar da manzo Allah sun yi. Duk yadda za su cutar da manzo Allah sun yi. Amma aka zo fatahu Makkata, sai ga su a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda duk ya ga dama zai yi da su, amma ce ku ji an yafe. Dan musulunci ba addinin kisan kai ba ne. Shi sa muke mamaki in muka ji mutum a wajen wa'azi yana cewa a kashe mai cewa la ilaha illallah. A ina aka ɗauko wannan karatun? Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yafe wa tuba ce, an san tuba ke? Sabon tuba kenan a yaren Kano. In an ce tuba ke, kamar yanzu ka tuba kenan. Su ne mutanen Makka. Yanzu suka shiga musulunci, amma ya ce kada a yanke su. Sai wanda ya shekara 50 yana la ilaha illallah, kuma ka ce a kashe shi musulunci ne? A ina aka koyi wannan karatun? Ba dai a wajen manzon Allah. To manzon Allah shine ar-rahmatu al-muhdat. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi a so shi domin shi ya fi kowa juriya da kuma haƙuri da wannan al'umma ta mu. Juriya da haƙuri da mu, annabi ne ya fi kowa. Dalilin shi ne, ai da zaman ce manzo Allah ya ɗaga hannu an yi addu'a, ruwa ya sauka a nan take ko? Annabi zai iya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, ina so duk mutanen duniya kowa ya musulunta, kuma Allah zai yi. Zai iya cewa duk mutanen Makka da Madina su musulunta, kuma Allah zai iya. Amma manzo Allah ya shekara 23 yana fama da mutane. Har manzo Allah ya wafati akwai kafirai, akwai munafukai. Ko manzo Allah bai taɓa ɗaga hannu ya ce Allah halakar da su gabaki ɗaya ba, saboda juriyarsa da kuma haƙuri da al'umma. Wanda na sha faɗa, inda wani ne a irin zamanin nan kake da damar ka ce wa Allah ya abin da zai yi nan take, to da yanzu duniyar ba ta. Bari ba da misali mai sauƙi. Yanzu da Allah da ƙaho na tashin alkiyama yana hannun ɗaya daga cikin da yaya na ba za ku bari a yi zaɓe ba? Ba barista ya barista, to ka ba za su bari a yi zaɓe ba, za su busa. Barista ya ce akwai matsala, ku bari a yi zaɓe mu zaɓe shi mana. Ko? Saboda ba mu da haƙuri, ba mu da juriya. Ko? Da ka faɗi magana wani ya soka, sai ka fito kai ta tsine masa, kai ta to shi manzon Allah ne ba a gaya masa ba, me yasa bai tsine ba? Saboda manzon Allah shine al-asbaru, shi ya fi kowa haƙuri da wannan al'umma tasa, ga rahama ga kuma juriya. To tunda manzon Allah shi ya fi kowa haƙuri da mu ɗin nan, ba yadda annabi yake son mu muke ba har yanzu, ba yadda yake son mu muke ba har yanzu, amma bai mana addu'ar tsinuwa ba. Annabi ma cewa bai ma sani ba al'ummarsa kamar ruwan sama take, farkonta ne fa albarka, da zai iya kashe kuɗinsa da dukiyarsa da komai, ina ma ya ga manzon Allah. Babu ko babu? Akwai. Amma duk wannan abin bai sa manzon Allah ya yi fushi ya ce kai Allah ya tsine wa al'ummata saboda sun mun ba. Addu'a yake mana. To idan ya zamanto manzon Allah haka yake, tare da duk ɓata masa ɗin da muke yi, tare da duk abin da muke yi, amma annabi ya yi haƙuri da mu, to ya zama wajibi a so shi. Wallahi ta idan a lokacin mulki ne na daular Farisa da Rum ka gaya wani sarki, wallahi duk danginka sai an kashe su duka, wallahi sai an kashe su duka. Amma mu nan ba haka ba ne, sai mutum ya faɗi abin da ya ga dama a ƙyale shi, in ma ya ci sa'a sai ya tuba ma, annabi ya karɓe shi ba matsala. Annabi ya yi haƙuri da sahabbai, annabi ya yi haƙuri da kafirai. Dole ka so annabi so na ibada, domin wannan son naka na ibada sharaɗi ne na kai imani da Allah kuma kai imani da manzon Allah. Za ga na cewa so so so, wancan son nake nufi ba na zuciyarka ta karkata ga manzon Allah.
Shi yake ba da dama ka so abubuwan da su ne addinin Musulunci. Wannan karatu ne mai faɗi, amma zan yi shi yadda ‘yan uwana matasa za mu fahimta. Yanzu ku lura, a watanni 2 da suka gabata wani abu ya faru, wanda mu a Kano sai da muka kirawo muhabara muka wayar da kan ‘yan uwa. Da talauci da neman suna suna cikin abin da suke cutar matasa masu ƙoƙarin yin da'awa. Da talauci da neman suna, neman shahara ke. In aka baka kuɗi ba abin da ba za ka yi ba. Idan za a yayata ka a duniya a san ka, ita kira ka a waya har ba ta ɗan waya ka ya ɗauke, komai sai ka yi. Ka zama celebrity kenan ko? To wayannan biyun kuma sharri ne gaba ɗayansu. An samu ‘yan uwa Tijjanawa da hamasar son Ahlul Baiti kuma suna zagin sahabban manzala. An yi ko ba ba? To wannan kuskure ne. Muna faɗa muna mun yadda da Abubakar, yadda assalamu alaika kaza da kaza. Wala yusallimu ala Abi Bakar wa Umar. Sai muga ya juya ya kiyaye sai na Abubakar sallama, ya kiyaye sai na Umar sallama. Shehu Ibrahim ya ce a nan muka ga ana haka, amma mu a can mu ga ana yi, ba mu san wannan abu ba. Shehu Ibrahim yake cewa ma fa'idatu hadha din, me amfanin musuluncin ka ɗin nan in lam yakun fihi Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali wa Aisha wa Hafsa. Idan musuluncin da kake yi ba ruwanka da Abubakar, ba ruwanka da Umar, ba ruwanka da Usman, ba ruwanka da Ali, ba ruwanka da Hafsa, ba ruwanka da Aisha, to wani addini kake? So ka in ka kai ba Tijjani ne dan faida, to ba a zagin sahabban manzon Allah. Mu malikiya ne. Malikiya kuma duk rigingimun da aka yi tsakanin sahabbai na siyasa ba ma tattaunawa. Matasa ku gane wannan karatu. Wallahi, wallahi, komai imaninka in aka jarrabe ka da shugabanci sai an yi kuskure a zamaninka, sai dai kai annabin Allah ne. Komai imaninka wallahi. Kun ga shugabanci sharri ne. Komai imaninka in matsalar shugabanci ta shiga tsakaninku, wallahi sai an samu matsala. Ku riƙe wannan. Sahabban manzon Allah muna faɗa muna ƙara maimaitawa, mutane ne ba mala'iku ba, ba aljanu ba. Idan ka ce za ka yi mu'amala da Abubakar ko da Umar ko da Usman a matsayinsa na mala'ika, ba kai masa adalci ba to ai. Shi ba annabin Allah ba ne, ba zai iya kuskure ba ne. To in ya kuskure sai ka kalli alkhairinsa da sharrin, wanne ya bewa? Manzo Allah ba ya ce shi ne aljanna ne. Yanzu ko yanzu gwamnan Kaduna ya ce ya naɗa barista shine kwamishina na wata ma'aikatar da kake aiki, za ka zagi barista? Ya fi tsallake zaki a wajenka. In ba haka ba kuma ka yi ma postin can, ya sunan garin da nesa ne? Inda Lakurawa suke. To Neja, sai a kai ka Neja. Ko barista sai a kai mutum Neja. To kamar fa haka ne fa, shugaban ka ya ce wane nawa ne, sai ka shiru. In ma laifi yayi to kai baka gani ba. To shi yasa muka ce san manzon Allah da muke magana akai, abin da yasa ya zama wajibi, shi zai tattaro maka ragowar dalilan da yasa musulunci ya hau. Dole ƙarƙashin sansa sai ka so Alƙur'ani, sai ka so sahabbai, sahabban kuma mataki uku. Ahlul Baiti suna cikin sahabban manzon Allah, da kuma sahabban da ba Ahlul Baiti ba, sai kuma matan manzon Allah. Su sahabbai ne da kuma ƙarin daraja. Kamar da Ahlul Baiti sahabbai ne da kuma ƙarin daraja. Sayyidina Aliyu, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, Nana Fatima sahabbai ne da ƙarin daraja kuma. Ka ba su wannan matsayin. Nana Aisha sahabiya ce kuma matar manzon Allah.
Ka san dai ba daidai take da matar wani a zamanin Annabi ba ko? To wannan haka zaka ba kowanne matsayinsa. Kai musu addu'a. Sannan wal kaffu amma shajara bainahum. Me ya fara tsakaninsu babu ruwanka. Dan in ma ka ce zaka shiga wannan rigimar, ba za ka iya canza komai ba ai. Lokaci ya wuce ai. Yanzu rigingimun da suka faru tsakanin Sardauna da su Tafawa Balewa da su, in ka ce baka yarda ba abin da aka yi, to ya za a yi su? Ya za a yi? Ya za a yi? Kai za ka yarda ka mutu a koma da baya? Ba zai yi ba ko? To in abu ya wuce, ya wuce. Shi yasa za ka a karatu na zaure sai ka gama tarihin manzon Allah gaba ɗaya, ba a zauna an ɓata maka lokaci da waɗannan maganganun ba, dan ba abin da za su ƙara maka wallahi. Ba a yi. Ku lura a littafi na zaure, a zaure ba a da littafin tarihin manzon Allah. A cikin Ishiriniya da Ɗaibatul Garra da Hamziya da Alburda ake samun tarihin Annabi, shi kuma dalili a cusa maka soyayyarsa kawai. Amma rigingimun siyasa ba ruwanka da ita. So ka matasa da Allah mu lura. Abinda Maulana Shehu Ibrahim ya tafi ya bar mu, san Annabi 100%, ganin girman sahabban manzo Allah gaba ɗayansu. Ba ma suka, ba ruwanmu da me ba. A haka aka taho. Da an kauce hanya to za a shiga wani waje daban kuma. Bai hana kai magana akan siyasar duniya ba kuma. Mu ma sai mu shiga mu taya su. Amma dai kakkai da kana zagin bayin Allah. Wallahi hatsari ne sosai. Yusuf Nabahani ya rubuta wani littafin suna Shawahidul Haq. Shawahidul Haq. A ciki yake ba da labarin waɗansu mutane da suke zagin Sayyidina Abubakar. Ya ce wallahi raƙumi ne ya balle ya shigo cikin kasuwa, bai shiga kowace rumfa ba sai wata rumfa ya shiga ya tattaka wani mutum ya kashe shi. Mutane suka dinga mamaki, ya shigo nan wajen lafiya? Wani mutum ya ce na san shi. Zama yake a kusa da rumfar da ake zagin sahabban manzo Allah. Ba fa da shi ake zagin ba fa. So ka don Allah matasa mu riƙe imanin kakka zagi kowa, kai addininka. Waɗannan dalilai guda biyar da muka faɗa su suka nuna dole ne a so manzon Allah. Kuma so na wajen shi ba so na al'ada ba. Sai ɓangare na biyu, girman manzon Allah. Me ake nufi da ganin girman manzon Allah? Abin da ake nufi da ganin girman manzon Allah shi ka ɗaukaka darajar manzon Allah, ka yi mu'amala da shi da soyayya da ganin girma gwargwadon matsayinsa. Ka ɗaga darajar manzon Allah, ka yi mu'amala da shi ta hanyar girmamawa da soyayya gwargwadon matsayinsa. To a nan ne ake faɗawa rami. Gwargwadon matsayinsa. Me gwargwadon matsayin manzon Allah? Kamar maki nawa za ka bashi? Kamar maki nawa? Na? To bari ba ku wani lissafi mai sauƙi. Duk yadda manzon Allah yake a zuciyarka, to haka kake a wajensa. Kuma duk yadda Allah yake a zuciyarka, to haka kake a wajen Allah. Idan maki 5 ka ba manzon Allah, to kai ma 5 ne da kai a can. In 5 ka ba Allah, to 5 ɗin kake da shi a can wajen. Kaka damu kanka. Domin tsakaninka da Allah ba yaudara. Balil insanu ala nafsihi walau alqa. Yadda duk ka ɗauki manzon Allah, to kai ma haka kake a wajensa. Ta yaya za mu gane matsayin annabi a wajenka kai? Ta hanyoyi ne guda biyar ko guda uku. Na farko, zuciyarka. Idan aka yabi manzon Allah sai ka ji daɗi, to iya matsayin jin daɗin da kai, to iya matsayinka a wajen manzon Allah. Idan aka ɓata manzon Allah sai ka ji daɗi, to iya jin daɗinka iya lalacewarka a wajen manzon Allah. Bari fara misali.
Idan mutum ya ji ana yaban manzon Allah, ai za ka ji daɗi a ranka ko? To ai kuma za ka ji wani kuma ya faɗi wata magana wata kai ka gamsu cin zarafi ne ga manzon Allah. Za ka yana nishaɗi sanda yake faɗanta ko? Kwanan nan ba an samu wani mutum daga can ƙarshen garin Kebbi ko Sokoto ko? Yana yan faɗe-faɗe ko? Ga talauci, ga muni, kuma ga bakar zuciya. Ai kun gane shi ko? Ba mu ba ma kama suna kan ma ɗaga ka. Wannan maganar da yake faɗa ka kula, ai zaka ai murna yake yana faɗa ko? To wannan murnar yana nuna kaso 70 daɗi yake ji ko? To shine iya lalacewarsa a wajen manzo Allah, shi bai sani ba. Yadda duk ka ji daɗi an gaya manzo Allah baka magana, to wallahi daidai wa daidai kake. Mun kafa hujja ne da wata magana da Ibn Kasir ya faɗa a cikin littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya. Sanda ya zo yana bayani akan abubuwan da suka faru na ban mamaki a daren haihuwar manzon Allah. Na ce Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Kada wani ya zo yana cewa ai hadisin ya ce kaza, shi wancan hadisin da zaka kara shi da wannan, ni ba da shi nake ba, da wannan magana nake. An fahimce ni? Dan kila yanzu wani sai ya yanki iya nan. To in zaka yanka, ta Ibn Kasir nake nufi, ba ta wani hadisi can da aka zo da shi ruwaya daban-daban ba. Wannan magana da zan faɗa ni ita nake nufi, kakka kai ni wani waje. Ibn Kasir yake cewa shaiɗan yana yin wata ƙara guda huɗu a tsawon rayuwarsa. Inna lishaidani arba'u rannat. Shaiɗan yana da wani ihu da yake na tashin hankali, na ɓacin rai guda huɗu a rayuwarsa. Na farko, yawmal lu'ina, ran da aka tsine masa. Da Allah ya ce ya tsine wa shaiɗan, kai la'antacce ne, ranar yayi wata ƙara ta tashin hankali. Duk duniya sai da aka ji wannan ƙarar da. Na biyu, ran da Allah ta'ala ya ce wa shaiɗan, kai fita daga aljanna. To da ya fito daga aljannan nan fa, ya dinga ihu, ya dinga ihu, ya shiga uku, ya lalace. Na uku, ran da aka saukar da suratul Fatihatul Kitab. Dan Fatihatul Kitab ita ce ummul Qur'an. Ta ƙunshi Alqur'ani gabaki ɗaya. To ran da aka saukar da ita, shaiɗan ya riƙa ihu, ya shiga uku, ya lalace. To sai na ƙarshe, na huɗu. Yawma wulida nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Yadda na faɗe sunan guda huɗu suna nan a cikin littafi na Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir, a babin da yake magana abubuwan da suka faru a daren da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mamaki. Za ku ji na ce wannan nake nufi, saboda an samu waɗansu ruwayoyin da suka cire ranar haihuwar manzon Allah, suka sa ran da aka aiko manzon Allah. To ni ba wancan nake ne, wannan nake ne. Wannan nake ne. Kan kuma ta muna magana akan yadda za a ci san annabi a rai ko? An haifi manzo Allah, shaitan ransa ya ɓaci. Ya ji ba daɗi, ya riƙa ihu, ya shiga uku, ya lalace. Watan Maulidi ya kama, sai mutane suka ce kai, muna murna da an haifi watan da aka haifi manzo Allah ya zo, alhamdulillah, kai mu haɗu mai ta muhabara muna faɗar sirar manzo Allah. Sai wani ya ce kai, ai ni wannan abun raina ne yake ɓaci in ana yi. Wa yake tayawa? Karatun ya fito ko? Ai ya fito karatun. Wannan Ibn Kasir ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Kuma na faɗi littafin. Ko gwagwalin kai za ka gani. An haifi manzon Allah, shi ɗaya ransa ya ɓaci har yana ihu, shi bai ji daɗi ba. Ko kuma watan da ya kama, sai muka ce a tare a karanta sira ta manzon Allah. Ana karanta, sai wani kuma ya ce ai shi wallahi shi ai ransa ɓaci. Ranka ne ke ɓaci? Eh, to shikenan. Kuna da jagora ai, ba shikenan ba mu. Amma mu da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har aljanu sun yi murna ko? Wata walat bushral hawatif an qad wulida al-mustafa wa haqqal hana. Mu akwai masu taya ku, to ku ba akwai masu taya ku. Kowa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Saboda wallahi muna kira ga 'yan uwa, kada ka yadda watan maulidi ya zo wai ka ce wai watan bakin cikin ka ya kama. Watan da aka haifi manzon Allah, to kai baka da balaga, baka san gwanin zance ba, kai hankalinka a jirkice yake. So ka a zuci za a gano ganin girman manzon Allah a tare da kai, kuma a zuci za a gano baka ganin girman manzon Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, harshenka. Kun ga wannan harshen? Wallahi hatsari ne matuƙa. Sai na Bakar As-Siddiq yana cewa wannan shi ya jefa ni wuraren da sai na ba da haƙuri. Saboda haka watan maulidi ya kama, za a yi ta magana akan darajoji da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai mai karatu da sunan baka maulidi, to ka kauce wa maganganun da za su nuna baka ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan ina son faɗi wata magana da Allah. Ganin girman manzon Allah a harshe yana da alaƙa da al'ada ta mutane. Ganin girman manzon Allah a harshe yana da alaƙa da al'ada ta mutane. Bari ba ku misali. Yanzu mu a Kano, idan ka je gaban shehi, na san Halifa zai tabbatar min da haka. In ka je gaban babban shehi a Kano, in ya miƙo maka hannu ba kwa gaisa. Haka ne ko? Ita ce girmamawa. Amma a garinmu Zamfara, idan shehi ya miƙo maka hannu sai ka makale, sai ya ce baka ne na, wai kai mutumin Kano ne? Dan mu a Kano ba ma gaisawa da malamanmu. Haka aka taso. Ba a gaisawa. In ka miƙa za ka ana miƙowa kana ɗan janyewa. Sai in malamin ya matsanta sai ya cafko hannun naka. Mu yanzu a Kano tsakanin ɗa da uba, duk ɗan da ya miƙa wa ubansa hannu to ba namu ba ne. Ba a cikin mu yake ba gaskiya. Ko kuna gaisa da babanku? Ga kuma sunna ce. Sai ya sunna ce. An fahimta ko? To wannan fa al'ada ce. Al'ada ce. Idan ka je ga abokin karatuna, muna jami'a wata rana sai wani malami ya dawo daga Nijar, sai ya shigo jami'a sai ya tadda wani abokinsa, shi kuma a Saudi Arabia suka yi karatu. Ya hango shi taho yana ya marhaba ya marhaba, kawai sai ya zo ya rungume shi. Ƙasar Laraba ce ake rungume juna. Duk wanda kaga yana rungume wani a nan to ba al'ada Bahaushe ba ce. Ko kuna rungume junanku? A ƙasar Larabawa ba. To akwai inda ma za ka je shehin naka sai dai ka kama gemunsa kana ja kana masha Allah, masha Allah. Kuma idan baka yi haka ba baka girmama shi ba. An fahimta ko? Idan baka yi haka ba baka girmama shi ba. Amma fa al'ada ce. To haka alaƙarka da manzon Allah, idan akwai wata kalma a al'ada ku in ka faɗe ta ƙasƙanci ne, to ko da a wajen Larabawa mai girma ce, to ba za ka gaya manzon Allah irin wannan magana. An fahimce ni? Duk kalmar da ka san in ka faɗe ta a unguwarku baka girmama wani a unguwarku ba, ƙasƙantar da shi kai ko da ta daraja ce, amma ka rage wancan daraja, to ba za ka gaya manzon Allah. Bari in baka misali. Muna da shehi, muna da ustazu, muna da malam, muna da alaramma. Haka ne? Kuma akwai gwani. Haka ne? Idan ka kalli shehi Zai yi jawabi, sai ka ce yanzu dai malam wane ne zai taso yi jawabi. Girmama shi kai ko wulaƙanta shi kai? To ba wa annabi haka. Amma malam ba daraja ba ce? Amma shehi ya girmi malam. Haka ne? To yadda za ka ce wa shehi shehi, ka fashi a shehinsa, to akwai kalmomin da ake gaya manzo Allah, in ka yo ƙasa ka wulaƙanta manzo Allah. Matasa, kuna ji na ko? Shi yasa zaka ji a zaure ba a cewa Malam Abdullahi dan Umar ya ce. Waye Malam Abdullahi dan Umar? Wanne? Na Funtuwa ko na Kano? Wanne? Waye Malam Abdullahi dan Umar? Waye? Ba sahabi ba ne? Sai da ka ce Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce. Amma da ka cire sayyidina ka jona masa malam, sai mu tambaya a wace unguwa yake. Dan sahabin annabi sahabi ne, shi ba malam ba ne ai. Ko ka ji mutum a rediyo, maluku ma kaza ya ce, wani maluku? Kanin abokina ko wanne? Maluku Imamu ne ko? To in baka sa masa Imamu ba, ka rage masa daraja. To wannan al'adar haka take tafiya wajen manzon Allah. Idan ka faɗi manzon Allah da suna da karsashin nuna rashin girmamawa, wallahi ka halaka. Kaka ce babu komai. Shi yasa a kwatance ba a sa manzon Allah a jerin jumlar wulakanci, ba a sawa. Ba a sawa. Kana sawa kai su'ul adabi, ko ka gane ko baka gane ba. Kuma sai ka tuba ga Allah. So ka harshen na ai hankali da shi. Wallahi da yawa mutane a wajen kwatancen janyo sunan manzon Allah suna fita daga musulunci. Har wata ran ina faɗa a wajen wata muhabara. Wai kai da kake ta kwatance da manzon Allah, shin a unguwarku ba wani malami ne ko wani Alhaji ko wani babba da za ka kwatance da shi sai ka haɗa da manzon Allah? Dole sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wanda za ka kwatance da shi? So ka harshen nan, girma manzon Allah dole ne a ci shi a bakinka. Da kai wasa Allah ya sallame ka. Kar ku manta wani munafiki ne fa ya ce fitsarin jakin annabi yana wari. Allah ya tsine masa. Fitsarin jakin annabi, Allah ya tsine masa. Balle kai kawai ka saki kalma babu komai, duk ka wuce kan manzon Allah sai ka tafi kai mahaifansa. Har kana waya zo ai muƙabala. To muƙabala me za yi? Kai da kake da ƙalubale a tare da kai, ai ma muƙabala kuma? Ai kai ka gama muƙabala kai. Muƙabala me za yi to? So ka dole ne harshen mu alƙalin mu. Mu san me za mu faɗa wanda yake da alaƙa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, gaɓoɓi. Kaga wannan gaɓar taka, in ana ambaton manzon Allah, ta nuna alamun ta san magana yake akan manzon Allah. Bari mu ba da misalin da matasa za su gane, sai kuma batu wata kissa wacce take nuna yadda ake so gaɓarka ta nuna ana zancen manzon Allah. Idan ana taron siyasa, wanda ya tara taron gaba ɗaya shi yake zuwa a ƙarshe. Yana shigowa za ga wajen ya rikirkice, haka ne ko? Ai ta ihu, ai sai wane, ai gaɓoɓi ne da zuciya da baki take nuna ta ji daɗin ganin wanda ya tara taro. Haka ne ko? To hakan ana magana akan manzon Allah. Gaɓarka ta nuna bambancin gaɓarka ta nuna ta san ana magana akan manzon Allah da wancan, wancan ruɗewa ake, wannan kuma so ake kai ladabi, kai kurum. In ana magana akan manzon Allah, so ake kuma kai kurum kai kuma. In wani rikirkicewa kuke a daina, wani surutu ake a dakata. Domin haka sahabbai suka yi mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bilal ibn Abi Rabah, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wata rana manzon Allah ya kalle shi ya ce, ya Bilal, bima sabaqtani ila aljanna? Ya aka karga ni shiga aljanna? Bilal ya ce, ni ya Rasulullah? Yace, ƙwarai kuwa. Ya aka karga ni shiga aljanna? Yace, to wallahi ya Rasulullah, ni ban sani ba.
Ban sanya ake na riga ka shiga aljanna. Ya ce, to amma ya Rasulullahi, ya aka yi ni ka san na riga ka shiga aljanna? Ya ce, ai abin da ya faru na mafarki ne na shiga aljanna. Ka san manzo Allah mafarkinsa gaskiya ne ko? Fiye da tunanin ka fa. Wanda ta yi mafarki da manzo Allah shi ya gani. Duk wani tawili da ake ƙarya ne. In ka ga annabi shi ka gani. Kan wani ya ce maka sai ka iya a shama'ilul muhammadiyya, sannan ka tambaye shi kafin a haifa Imamu Tirmidhi ana ganin annabi ko ba a ganin sa? To su wani littafi suka karanta? Ba wani shar'i da Allah. Man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati kawai. Manzo Allah ne faɗa, duk larabcin da zaka yi, ya qazatu, ya qazatu kishiyar annomu ce. In baka bacci idan ka a faɗake yake, haka ne, shikenan Hausa kawai. To Bilalu da manzon Allah ya ce ya gan shi a cikin aljanna, ya ce ya aka ka gani? Ya ce na shiga aljanna sai na ji motsin takalminka, motsin takalminka na ji aljanna, sai na tabbatar da kana ciki. To wannan Bilal ɗin ne tun da manzon Allah ya rasu sai ya ce ba zai ƙara wa kowa kiran sallah ba. Ya ce shi ba zai ƙara kowa kiran sallah ba. Ya ce kuma ba zai iya jurewa ana kiran sallah yana Madina ba, a bashi izini zai fita. Shi ne ya koma ƙasar Sham. Yana ƙasar Sham wata ran sai mafarki da manzon Allah. A mafarkin annabi yana ce masa, ma hazal jafa ya Bilal? Bilal, wace irin ƙauracewa kai mana haka ne? Wace irin ƙauracewa kai mana haka ya Bilal? Bilal yana tashi da asuba da ya yi sallah sai ya haura raƙumi sai tun karo birnin Madina. Bilal da ya zo bakin bodar birnin Madina ya sauka daga kan taguwarsa, ya cire takalmansa, ya shigo Madina ba takalmi a kafarsa. Wannan fa ba da wafatin Nabi. Ya cire takalminsa ya tako ƙasar Madina, saboda ƙasar Madina a ciki aka binne manzon Allah. Imam Malik a birnin Madina baya sa takalmi. Cire takalmi yake shi ma ya taka, saboda ƙasar Madina ta ɗauki gangan cikin manzon Allah. Yake ji ba fa nassi ne na Qur'ani ko na hadisi ba yasa, a'a, ya zan taka ƙasar da aka binne manzon Allah da takalmi? Imam Malik ba zai iya ba. Imam Malik in ka je wajen zaka yi karatu zai tambaya me ka zo yi, fatawa ko kuwa a'a na zo zan karɓi hadisi ne, sai ya ce ka jira ni. Sai ya shiga gida ya wanka, ya sa kaya masu kyau, ya fesa turare, ya zo ya zauna ya haɗe, sannan a fara haddasa na haddasa. Malaman hadisi ba sa faɗar hadisi akan hanya, baka isa ba wallahi. Da ka tare su lafiya, wallahi wani hadisi ne sai ka samu a gida. Hadisin annabi ya fi ƙarfin a faɗe shi akan titi. Gangan jiki kenan, gaba tana ganin girman manzon Allah. So ka da zarar an ce annabi Muhammad so ake ka nutsu, ka kama kanka. Wannan shine ganin girman manzon Allah kenan. Amma idan ya zamanto akwai abin da yake faruwa a cikin mu, mu ne za mu gyara. Ana yaban manzon Allah kuma ana tiƙar rawa ta wuce tunani. A to wannan kiɗa kuke ji ba yaban manzon Allah ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ka je gidajen shehu ne ka ga yadda ake karatun diwani a da. Ko zikiri na da ba irin na yanzu ba ne. Zikiri ma na da ba irin na yanzu ba ne. Ni na san sanda za a auren yayata, wallahi yan zikiri ne suka kwana a gidanmu. Kwanan zikiri aka yi a gidanmu a Gwale. Amma kun sai da ake zikirin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, shi ake yi. Wani harafi ne ba faɗa daidai ba? Wallahi haka aka riƙa yi. Mai bayarwa na tsakiya, haka aka yi. Amma yanzu haka muke, mu za mu gyara da kanmu. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. In zikirinka bai sa ka nutsu ba, a to wani abin kake ba zikirin kake ba. In ana yaban manzon Allah kana tikarawa, kana wani abu, a to kidan kake ji ba yaban manzon Allah ba. Amma shi yaban manzon Allah ladabi ake, da an ambaci annabi Muhammad so ake kowa ya ladabi kawai. So ko wajibi mu faɗakar da ƴan uwanmu, dole a yabi manzon Allah.
Saboda in ma ka iya ban manzon Allah, to wasu suna yin wani abin da zai ɗauke muku hankali kuma. To ka gwara ya ban manzon Allah ko? To kuma a gyara, saboda shi Allah yana da wata al'ada. Shi Allah ba a masa ungo kan rasa. An san wani Hausa? Ko ku ba Hausa ba ne ke? A yi haƙuri. Ungo kan ka rasa shi ne. Idan kana bi na bashi ₦10,000, sai talauci ya kama ka, ka zo ka same ni, ka ce da ni kuɗin nan. Sai na ce wallahi babu. Ka ce a ai lokaci yayi. Sai na ce to maganar gaskiya 3,000 ce da ni. Za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Ai dole ka karɓa ko? Tunda in ba ka karɓa ba zan je in kashe su. Bai yi ta maka kaga karɓi kakka rasa gaba ɗaya. Shine ungo kakka rasa. To ai kaga 10 kake nema, na baka uku ka karɓa ko? To shi Allah baya haka. In Allah ya ce ka kawo guda 15, in ka kawo 14, wallahi ba zai karɓa ba, sai annabi da ya shiga tsakani. Wallahi Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa idan ka zo kai sallah lafiya lau, daga takbiratul ihram har ka je ƙarshe za ka yi sallama, kawai sai ka tashi kai tsaki. Akwai sallah ko babu? Amma ka yi komai. A kalli wahalar da kai mana ko? Ko kuwa ko azumi, a ɗauki azumi sauran minti 1 a sha ruwa, ka ce kai abin da ya ishe ni, kawai ka sha ruwa aka kira sallah, akwai azumi ko babu? Allah baya son in ka rasa, baya yi. In ya ce zo da 10 sai ka zo da 10 cif za ka kawo masa. To alaƙar ta da manzon Allah kenan. In Allah ya ce ka girmama shi, ka girmama shi, ka so shi, ka so shi. Da ka sa wasa sai Allah ya fita daga harka, sai ya baka. Ya Allah, kakkaban mu da halin mu. Allah, mun san muna yin abin da bai kamata ba. Allah ka gafarta mana. Mun san muna yin abubuwan da ba haka shehunan mu suka koya mana ba. Allah ka samu gane mu gyara. Na tabbatar da wannan abin da nake faɗa, iyayenmu sun sani, suna ganin abin mamaki yanzu. Wallahi da ba haka aka yi mana ba. So kuma matasa, da ku muke, don Allah don Annabi, ku ɗau matakan gyara akan waɗannan abubuwa. Sai ɓangare na ƙarshe na muhadarar ta. Shin idan ka so Annabi da dalilan can da muka faɗa, kana ganin girman Annabi da dalilan can da muka faɗa, wane tasiri za mu gani a cikin al'ummarmu? Abu na farko, duk al'ummar da take son Annabi da gaske kuma take ganin girman Annabi da gaske, to akwai wata sifa da take bayyana a cikinta, shine to haka musulmin da aka taɓa manzan Allah sai ya ji ba komai kawai aka ci gaba da harka, a to muna da matsala wallahi. Bari in ba ku wani misali da ya faru. A shekarar 2006 ina aikin haji. Muna can sai muka samu labarin mutanen Denmark sun yi zanen hoto na manzan Allah. Allah ya tsine musu. Sai aka ce Arewa ta shirya zanga-zangar nuna bata yadda ba. Aka ce ran Juma'a za a fita. Ranar Alhamis, da ni da wani babban mutum haka a Kano, sai muke da shi gobe mun fita ya kamata mu sai jarida ta Makka don mu ga abin da za a yi. Lokacin muna Madina, muka ce mu sai jarida don mu ga me yake faruwa. Gari ya waye wajen 11 muka shirya muka fito za mu je masallaci, sai muka tsaya sayan jarida. A Kano an yi zanga-zanga, ina jin Katsina ma an yi zanga-zanga, dan ko ina an yi zanga-zanga arewa. Amma a garin Makka, Saudi Arabia, jaridar ranar a babban fejinta na farko babu labarin, a na biyu babu labarin, a na uku ba labarin, sai a shafi na 47 ko da 8 aka sanya shi a ɗan lungu haka. To ba wannan ne abin ɓacin rai ba. Da muka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, A satin da baƙar fata a Najeriya yake cewa zai yi zanga-zanga an ci zarafin annabi, mu kuma can aka tara ma masallacin manzala aka yi mana huɗuba akan falalan alwala. Ni shaida ne akan falalan alwala, wallahi aka yi mana lacca. Muka yi ta mamaki, muka ce to wai wani irin addini yake falalan alwala? Alwala ban raida ta ba dai, amma ya kamata ai ba lokacin da ba ne lokacin. To haka idan aka taɓa manzan Allah, sai al'ummar garin wata juma'a ta zo aka yi ta huɗu ba amma kalli abin ba, to ba kwa son manzan Allah. Kamata in an taɓa addini, in an taɓa manzan Allah, a jiku ranku ya ɓaci. Aƙalla mafi ƙanƙanta a kira muhazara, wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, ba ma goyon bayansa, ya Ubangiji ka shaida ba ma tare da su. Aƙalla ka fita ke. Dan Allah ya ta zai aiko da musiba, wata ku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Sai Allah ya hada da mu gaba ki ɗaya. So ka yana cikin alamun al'umma tana son annabi, tana ganin girman annabi, kuma ya tasiri a tare da su, a taɓa annabi a ji su. Mu ce ba mu yadda ba, ko musulmi ne mu ce kai ba daidai kai ba, ka gyara. In bai gyara ba a kansa, amma dai ku kun fita. Wanda kuma ya mara masa baya, to shi kenan yana tare da shi a cikin laifin da yi ba shi kenan ba. Amma an kaga al'ummar musulunci an taɓa matsala sun yi shiru, to san annabi da ganin girmansa ya ragu. Ɗaya kenan. Na biyu, yana cikin alamun cewa al'umma tana son annabi tana ganin girmansa, yawaita ambatansa da yawaita yi masa salati. Shi yasa muke tausayin waɗanda suke ce a daina wazifa. Don an daina wazifa, to yaushe za mu zama yi wa annabi salati? Yaushe za a yi kenan? Ko ko naku za ku kawo sabo? Ko ko wanda kuke haka da ɗan yatsa ba nutsuwa, ba a zauna ba, shi za a riƙa yi? So ka in ka ga al'umma ana ta karatun da la'ilu, ana ta salatin annabi, to wannan al'umma gaske ne tana son manzon Allah. In ka ji shiru, to a bincike su. In ka ji mutane shekara guda ba a yi magana akan manzon Allah ba, to akan wa za ku yi magana? Akan wa za a yi magana? To wannan ya nuna wannan al'ummar ba gaske ne ba, ba ta son manzon Allah. Dan duk abin da kake so kana yawan ambatansa, ko budurwarka ce, ko wata motar ka ce, ko wani shugabanka ne, in dai kana son sa za a yi ta jin sa a bakinka. Shi yasa mu kun ga yanzu Allah ya taimake mu. Yanzu nake gaya wa Khalifa, ya ce shi ma yana zuwa. Mu yanzu a Kano ka san Maulidi ba sai da Rabiul Awwal ba. Muna da wani dan uwa Alhaji Kabiru Sani Kwangila, duk Litinin sai an yi Maulidi a gidansa. Duk Litinin. Yau wata rana Talata ko? To jiya ma yayi, dan na ga hotuna. Ba sai Rabiul Awwal ba. Dama mu a Kano mu taro wata kuma mu raka shi. Eh, ƙwarai kuwa. Yanzu mun taro watan ai, ya tadda mu muna yin maulidin. To za mu yi ta yi. In ba kai sa'a ba, maulidi a Kano sai ya kai watan azumi wallahi. Mu haka muke. So kuma ka ce za a daina, sai dai ka mutu gaban mu. Haka ake wa maulidi. Kar ka ɗauka sai Rabiul Awwal, a'a. Kawai in muka yi nishaɗi sai mu ce za mu yi maulidi. A zo a taru, a karanta hamziya, a fassara baiti da kowa ya watsi. Shikenan kawai an yi. To wannan alamu ne na cewa lallai mutanen Kano suna son annabi. Ku ma nan kuna son annabi, domin kwana nawa kuna yi? Kwana 3. Wanda da so biyu kawai ake, ranar haihuwa, ranar suna. Amma yanzu an dinga yi kenan, an dinga yi kenan. To in ka ji ana yawan ambatan annabi, ana yawan salatin annabi, to wannan garin akwai alama cewa suna son annabi kuma suna ganin girman manzo Allah. In ka ji duk, to akwai matsala. Allah ya kare mu da imanin. Abu na uku, ɗazu na yi ishara zuwa gare shi. Duk garin da kaga ana son sahabban annabi, ana son Ahlul Baiti, to suna son annabi ne, suna ganin girmansa. Domin babu yadda za a yi ka so sahabi ba dan annabi ba. Ba yadda za a yi ka so Ahlul Baiti ba dan annabi ba. Kuma tare suke tafiya. Rayuwa annabi ba ta cika sai an faɗi sahabi. Rayuwa annabi ba ta cika sai ka faɗi Ahlul Baiti. To idan ga gari suna ganin girman sahabbai, suna ganin girman Ahlul Baiti, to wannan garin ma alama ce na san annabi da ganin girmansa Ya yi tasiri a wannan mutane. Abu na gaba wanda yana da muhimmanci, wanda shine abin da ake ƙoƙarin a hana mu shi yanzu: ganin girman magada annabawa. Ganin girman magada annabawa. A da in aka ce wane malami ne, to ana masa kallon wakilin annabi 100%. Da ba a san malami ya faɗi magana a ce ba a yarda ba, balle a ci zarafinsa, balle a zage shi, balle a gaya masa bakan magana. Amma zamani ya zo da ba a da malaman da yawa sai masu riƙe lasifika. Abdullahi ɗan Mas'ud dama ya faɗa, ya gaya almajiransa, innakum lafi zamani kasirun ulama'uhu qalilun khutaba'u. Allah ya yi ku a wani zamani akwai malamai da yawa, amma masu riƙe lasifika ba su da yawa. A ƙarshen magana da yake cewa wasu ya ce alaikum zamani, amma wani zamani zai same ku qalilun ulama'uhu, malamansa ba su da yawa, kasirun khutaba'uhu, masu riƙe lasifika su magana suna da yawa. Shi yasa ya ce al-ilmu fihi khairun min al-ibada. In zamanin ya zo irin wannan, ka nemi ilimi ya maka shiga ɗaki kana bautar Allah kai kaɗai. To wannan zamanin a cikin sa muke. Da yawa waɗanda su suke amsa fatawa da sunan addini a yanzu, to a da ba su isa jan baki a gaban malami ba. Jan baki wallahi ba su isa ba. Da yawa daga cikin 'yan social media da muke gani, wallahi ɗan gudun makaranta ne. Don wasu sun san mun sani, amma kuma su ne yanzu malaman ƙasar, ba yadda za ka yi. Sai wata babban matsala ta zo, sai a ce an kira wai shak Ustaz wani za a tattauna da shi. Da ya fara magana sai ka to wannan mai ma haɗa shi da wannan harkar ne. Ta maza Allah haka ya faɗa. Iza usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. In dai aka zama to wanda ba su cancanci abu su ake sa su, kiyama ta zo kenan. To yanzu ne in mutum ya magana an ce malam wani, malamin ne kuwa, amma da aka ce wane malam ne, wallahi sai ya cancanci malamin ake ce masa malam. Amma yanzu ba haka ba ne. To amma tare da haka kuma duk mutumin da ya tsaya da sunan addini, da sunan zai wakilci manzon Allah, to haƙƙin musulmi ne ya girmama shi. In ma ya zo da abu guda biyu, alkhairi da tsiya, ɗauki alkhairin ban masa tsiyarsa. Ni dai ban sani ba, amma iya tarbiyyar da aka yi mana a soro, ni ban taɓa jin an koya mana zagin malami ba. Ni ban taɓa ji ba wallahi. A ce malam wane wai dan ba ma tare da shi a aƙida, a ce an zauna an zage shi, wala ba a yi. Ba ruwanmu ma da su. Amma yanzu ba haka ake ba. Yanzu wannan muhadarar da ne, in aka sake ta, wani yana nan dan wani waje zai samu, shikenan wai zai nemi suna da kuɗi da ni. Sai kawai makala hoto na a gefe, da an ga hoto na sai a tsaya. Me zai ce, me zai ce, oho. Yanzu malanta ta koma haka. To wannan wani musiba ce Allah ya kawo mu. Shi yasa kullum duk inda ne muhabara ina ba matasa shawara, ku koma karatu wajen malaman da za su iya haɗa ku da Allah kai tsaye. Wajen malamai na Allah. Kuma na sha faɗa, kakka wahalar da kanka neman suwaye malaman Allah, tambayi gwamnati. Ka ce ranke ya daɗe, idan ƙasa ta rikice ana so a roƙi Allah, wajen suwa ake zuwa? Na? Wajen wa? Wajen malaman Allah ko? To wayannan din nake nufi. Su din nake nufi. Gwamnati ita ta san suwaye malaman Allah fa. In ta rikirkice, in za ta aike cikin dare akan makallahu a roƙa mana Allah. Ba Ustaz take zuwa ba. Ba wajen dakta ake zuwa ba. Wala ba wajen sa ake zuwa ba.
Ashe su ma sun san na Allah. To wa'annan nake nufi, wanda su ake ta roƙan mana Allah, ku taimaka dan Allah da Annabi, an san su suke da kusanci da Allah, to ka je nan ka yi karatu. Duk mutumin da zai karatu irin wannan, wallahi ba za ka tozarta ba. Amma ka ka taka wannan hayaniyar da ake yi, za ka yi abin nan na mai ta'alimi, innal mumbatta fi safari la ardan qata'a wala zaharan abqa. In ka ce bari in tafi Kano ba zan huta ba, to a can wajen da za a ɗauko ka, kai baka je Kanan ba, kuma ka baka ta kama ciwo. To wallahi za ka gama baka zama malamin ba, kuma kai baka samu karatun ba. In dai wa'annan za ka yi, amma ka zauna a gaban malami, in ka sauke Ahalari kawai da wannan karatun nasu da albarka, wallahi ya ishe ka. Kaka ɗauka sai ka sa littafai a bayanka, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, ba fa wannan ne karatun ba fa. Albarka ake nema, albarka ake nema. To masu irin wannan ku girmama su, kar ku wulaƙanta malaman ku. Duk al'ummar da kaga tana wulaƙanta malamai, to akwai ƙarancin san annabi a ranta da kuma ganin girman manzan Allah. Don wa'annan su ne wakilan manzan Allah. In kuma kaga malami yana cin zarafin malamai ƴan uwansa, to shi ne bai san darajar kujerar da yake kanta ba. Bai san kujerar ba. In ka san darajar kujerar da kake kai da amanar da take kai, wala ba za ka taɓa wani ba. Ta kanka ma kake yi. Domin hisabin kujerar kaɗai ya ishe ka a ranar lahira. Da ranar kiyama an zo, akwai mutane huɗu da Allah ta'ala ya ce su zan fara ƙonawa a wutar jahannama. A ciki akwai malami, akwai mai kuɗi. Allah zai ce malami, kai ba na baka ilimi ba? Eh, na baka. Me kai da shi? Ai na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Duk ya gama, Allah ya ce kazabta, ƙarya kake yi. Mala'iku su ce kazabta, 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 ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. To Allah ya ce kana ƙarya, kai ka isa ce gaskiya kake yi? Allah ce an baka ilimin ne kai gadara da shi dan ka nuna ka iya, kuma an faɗa mala'iku ku sa shi a wuta. So ka in ka ji malami yana zagin malamai, to bai san kujerar tasa ba ne. In ya san hisabin da yake tare ta, ba zai zagi kowa ba. Take ganin mutuncinsa, to dan tana ganin girman annabi ne kuma tana son annabi, shi yasa take girmama, take mutunta wakilin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, wannan ya fi nauyi akan malamai. Wa bashiru wa la tunaffiru. Ka kula, da wahala ka ji malamin zaure yana ce maka wani kafiri ne. Da wahala. Ai wani abin nan da yake bid'a ce, da wahala. Kuskuren kake yana janka a jiki. In ka ji malami bani bani wani ai kafiri ne, ai wani dan kaza ne, to wannan ba na annabin ba ne gaskiya. Ta annabi cewa yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Duk sanda ka zo wa'azi, ka yawa mutane abu mai sauƙi, kakka ba su mai wahala. Dan manzon Allah ba taɓa ba shi zaɓi tsakanin abu guda biyu ba, sai ya zaɓi wanda ya fi kowanne sauƙi. Sannan wa bashiru, ku yi mutane bishara, wala tunaffiru, kar ku kore su daga addinin musulunci. Musulunci ba kamfani ba ne, musulunci ba ƙungiya bace. Balle a ce mun koruwa ne, mun koruwa ne, mun koruwa. Ba a kora a musulunci da Allah. Kai ma kana da garanti an karɓe ka, balle ka kori wani. Musulunci addinin Allah ne. So ka idan malami ka je yana ta kore kore wani kafiri ne ba, to wannan wa'azin ba na annabi yake ba. Dan manzon Allah ko sunan mutane a masallaci baya kamawa in sun yi laifi. Sai dai ce ma balu unasun yaf'aluna kaza, me yasa mutane suke kaza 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 kaza? Annabi baya kama suna. Mutum zai laifi ƙato a gaban annabi, amma annabi sai rufa masa asiri. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana zaune a cikin masallaci, sai lokacin sallar la'asar yayi, sai ya ce duk wanda ya ci nama da aka kawo muka ci, ya fita ya je alwala. Kawai haka ya ce, duk wanda ya ci naman da aka kawo na raƙumi, kowa a je alwala kawai. Sai da tutu tutu aka fita aka je aka alwala. Sahabbai ba su san me ya faru ba. Annabi wani sahabi ya rufa asiri a shi.
Ashe ana zaune ne a masallacin Annabi yana magana, dama gayyato shi aka yi walima, ya shiga masallacin yana cikin magana, sai tusa ta ƙwace wani sahabi, tsar kawai ta fita. Yanzu idan mutum ya tusa nan, ya zan gane waye? Amma annabi ai ka san shi ba irin mu ba ne ko? An sanar da shi wane ne, annabi sai kamar bai san an yi ba. Aka ci gaba. Can sai aka kawo naman raƙumi da fafe aka ci. Ana gama, manzala sai ce to duk wanda ya ci wannan naman aje a alwala. Sai ya shiga cikin rububi ya je alwalarsa kawai. Bari ba ku misali bambancin abin da annabi ya da wani mai wa'azi. Za ku ji ana sa wani abu, wani har tsokanarsa ake tari ya riƙa yi. Kun dana ko? Kawai tare wane ka dame mu, tashi ka koma baya. Ko ba haka ba? Ba wa'azin inda na annabi ne ba haka ake bar fa asiri yake yi. Allah sa ku fahimce ni. Wallahi a soro mu mun san za mu zauna muna yin karatu, dattijo ya tusa yana kusa da kai, wallahi sai dai ka haɗe ɗoyi baka saka nuna ba. Mu mun zauna da dattijai a gaban babanmu. Kana jan karatun yana bacci, haka za ka haƙura, wallahi sai ya tashi, ba kuma za ka tashe shi ba. Kai ne mai jan karatun ba, shi ya zo ɗaukan karatu amma ya bacci, tunda dattijo ne sai ka haƙura. Haka za mu yi shiru, malam ɗin ya shiru, a ci gaba da bayani, a ta jan bayani har a yi wani gyaran murya ya ɗan farka, sai kuma ci gaba da jan karatu. Ba yadda za ka yi. Haka aka koya mana a zaure, ka girmama mutane. Amma daga ɗan motsi kaiwa ne, koma baya, kaiwa. Annabi baya haka. So ka yassiru wa la tu'assiru, wa bashiru wa la tunfiru. In ka ji mutum kullum yana koran mutane daga addini, to ba musulunci yake wa hidima ba. So ko wannan yafi nauyi akan malamai. In ka ga malami ya saba wa wannan, to san annabi da ganin girman annabi da ya rabu a zuciyarsa. In ko yana san annabi, yana ganin girman manzon Allah, zai tara wa mutane annabi ne ba jama'a ne ba korarsu zai ba. Dan manzon Allah yana so ranar alkiyama a gan shi da mutane da yawa. Dama dai Allah ya kaddara 2 bisa 3 na 'yan aljanna mutanen manzon Allah ne. 2 bisa 3 mu za mu shiga aljanna. Dan duk mutanen Annabi Musa ɗan hikun nan ne in ka haɗa su da mutanen manzo Allah. Akwai annabin da mutum ɗaya zai wuce ba, mutum ɗaya ne imani da shi. Wani mutum uku, wani 10, wani 30. Annabi Musa shine masu su da yawa. Shi ko na manzon Allah sasanni zaka kalla su ne kawai ga su nan. To wannan yawan muke so mu zama mu ne as-sawadul a'zam. In kana koran mutane, jama'a manzon Allah kake kora. So kuma malami ka kula da wannan darasi. Abu na ƙarshe saboda lokaci, shi duk wanda yake son annabi kuma yake ganin girman manzon Allah, to kana da wani buri tsakaninka da manzon Allah. Buri na farko, ina ma ka zama abokinsa da kana da rai, da yana da rai. Na biyu, ina ma ka gamu da shi ko a duniya ko a lahira. Idan ka ji a ranka ba ka so ka gamu da manzon Allah, to lallai boni ta cimma, in ji mutanen Zamfara. Eh, boni ta cimma, musiba ta same ka kenan. Duk sanda ka ji mutum da gaske ne yana so ya gamu da manzon Allah, ko a mafarki, ko a faɗake, ko a lahira, yana shan gamuwa da shi, to wannan mutumin yana son manzon Allah ne. Dan ba wanda yake so ya gamu da wanda baya so, ko akwai? In ba ka son mutum, ba ka so ku gamu da shi kawai. Amma in kana son sa, za ka ci kana so ka gamu da shi. To idan ka ji a ranka kana so ka gamu da manzo sallallahu alaihi wasallam, to ka gode Allah, kana son annabi, kana ganin girman manzo Allah. Allah shaida ne, mu mun tabbata babu wani wanda yake ɗariƙa da a zuciyarsa baya so ya gamu da manzon Allah. Allah muna roƙonka ka haɗa mu da manzon Allah, ko a mafarki ko a faɗaki. In duk wannan bai samu ba, to a lahira Allah ka haɗa mu da shi. Haɗuwa kuma ba ta gama gari ba ya Ubangiji, ba ta gama gari ba. Ai mana haɗuwa ya Ubangiji mai kyau, lafiyayya, wadda za a san da mu, mu san da shi mu ma. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ina kira ga ƴan uwa, duk sanda kake so Ka roƙi Allah, Allah ya haɗa ka da manzon Allah. To akwai sirri ɗaya da ya kamata mu riƙe. Babban sirrin shine kakka ce za ka gwada Allah. Da Allah Hausa nake. Kakka ce za ka gwada Allah. Yana cikin dalilan da yasa duk addu'ar da muke ganin ba amsa ba, gwada Allah muke. Misali, idan na zo na ce da kai, Malam Hamza ya ce da ni in ka bashi ₦100,000 zai baka miliyan 1. Sai ka ɗauki 100,000 ka ce, bari in je in kai masa, bari in gwada shi. Sai ka bashi. To wannan gwadawar da kai, ai ka yi abin da aka ce ka yi ko? To in kai wa Allah haka, Allah ba ruwansa da kai. Bari in sake fito da abin. Za ka ji an ce, wannan addu'ar mujarraba ce, in dai ka roki Allah da ita, Allah zai baka kaza, zai baka kaza. Sai kuma ka karanta addu'ar, sai kuma ka ji shiru. To ai jarraba Allah kai a lokacin. Cewa kai bari in gwada. Allah za ka gwada? Ba a gwada Allah, ba a jarraba Allah. In kai imani kawai kai, in baka yi imani ba kar yi. An ji ɗaya? Shi sa ka kula za mu je aikin haji, duk inda ake ci a tsaya a roki Allah, mun tsaya mun roki Allah. Amma sai ka dawo, ka tafi alhaji, ka dawo alhaji. Saboda me? Ai gwada Allah kake kai. Shi Allah ba a gwada shi. Amma malamanmu da suke zaune, da za ka ci ka zo da wata buƙata gingime miya, ka ce akan makalla addu'a za a yi mun. Sai ya haka, sai ya shafa, kamar bai karanta komai ba, sai kuma addu'a ta biya. To ya kai, kai da kaje ka karanta ya muyar rafati kuma aka kama ka. Saboda saja'i kai ai, saja'i ka karanta, shi kuma zuciyarsa ta haɗu da Allah ne. So kan kai da zaka roki Allah, Allah sa in ga annabi ka ce bari kuma irin jarraba, ba a jarraba Allah. Ka roki Allah kai tsaye. In kai wannan za ka ga abin mamaki. Ka jarraba wannan abin. Duk sanda ka ba da ₦10, wallahi in dai sadaka kai ko kyauta dan Allah, sai goma ta zama 10 ka ninka ta. In kuma ka bayar bata dawo ba, to gwada Allah kai. Dan shi Allah baya wasa. Gwada Allah kai. In ka gwada shi kuma zai ƙyale ka ne. An ji ɗaya? Na biyu, duk sanda kake so ka roki Allah wata buƙata, ganin annabi ne ko menene, musamman ganin annabi da muke yi, ka yadda a gaban Allah baka isa ba. Ba a zuwa gaban Allah da na isa. In ka je gaban Allah da ka isa, Allah zai baka da isarsa, da isarka ne kawai. Amma ka je baka isa ba, in ka nuna wa Allah baka isa ba, to sannan Allah zai ce to kai ne nawa. Man tawada'a rafa'ahu Allah. Ka nuna baka isa ba. Amma da zarar ka nuna mu ne masu kaza, ai mu ne masu kaza, ai mu da mun yi kaza, sai kai ta yi, Allah ba ruwansa da kai. Akwai wata kisa da na taɓa karantawa a cikin Kitabut Tawwabin, Al-Hafiz Al-Maqdisi shi ya kawo kisa. Ya ce wata rana Annabi Musa yana gida, sai mala'ika ya zo ya sallama da shi. Da ya fito sai ya ce Allah ne ya aiko ni in gaya maka. Akwai wani matashi da ya mutu a bayan gari, ka gaya wa Banu Isra'ila su zo a yi masa sallar gawa. Duk wanda aka yi sallar gawar da shi ɗan aljanna. Annabi Musa ya ce to, ya ce a gaya Banu Isra'ila. Banu Isra'ila suka mutu, aka tafi can wajen gari wani kango. Annabi Musa alaihi salam ya ce a shiga a fito da shi, yana nan wajen. Mutum na farko na shiga sai ya ga mutum, sai ya tsaki ya fito, ya ce wannan ɗan iskan? Awa Musa, wannan ɗan iskan, wannan mara mutunci za a ce muka yi sallah kaza da kaza. Annabi Musa ya ce ya aka yi? To wannan ai ɓarawo ne. Su ne ‘yan iska, kamar yadda ka ce masu kwacen waya, masu kaza, masu kaza, masu haura gida. Ai mu muka koro shi daga garin ya zo ya mutu a nan wajen. Wani bayan ya dawo ya ce a a Musa, wannan ɗan iskan gari ne. Wannan ne za a ce aka masa sallah za a shiga aljanna? Musa ya ce to, idan mala'ika ne ya zo ya gaya mu. Suka ce a to ka sake tambaya Allah, gaskiya ba dai wannan ba. A dai tambayi Allah, ba dai wannan mutumin ba. Wannan to kamar kai ne ba a ce da kai kawai wani ya sata a garin nan, Ya kakkashe mutane a garin nan. Kawai da ka tafi can wani ƙauye, sai aka ce ai wani babban malami ya zo wa'azi. Kana zuwa sai kuka yi ido biyu da shi. A yaya? Ka ce wane kai ne ka zama? Ai kaga da mamaki ko? To kamar haka ne. Annabi Musa ya ce to, ya ce ya Ubangiji, ga abin da mutane na suka ce. Allah ya ce ya Musa, bari ka ji abin da ya faru. Ya ce wannan bawan da abin da suka faɗa gaske ne ya yi. Ya saba mun, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ya ce amma da rashin lafiya ta kama shi, ya shiga wannan kangon ya kwanta, ya duba sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, ba wanda zai taimaka masa. Shi ne ya daga hannu ya mun magana. Ya ce ya Ubangiji, wallahi da na san idan na saba maka, wannan saban nawa zai rage maka matsayi a matsayin, zai rage maka daraja a matsayinka na Allah, wallahi ba zan saba maka ba. Ya Ubangiji, wallahi roƙon gafara da nake a wajenka, da na san cewa idan ka gafarta mini, to gafarar da kai mun za ta rage maka wani matsayi a wajenka, wallahi ba zan roƙe ka wannan gafara ba ya Ubangiji. Ya Allah, ban da kowa sai kai, ka gafarta mu. Allah ya ce ya Musa, ni wani irin sarki ne za a yi min irin wannan magiyar kuma in ki saurara mutum? Ka gaya musu wanda zai hau sahu ya hau, wanda baya son gafara kai ya hau sahu kawai. Wannan bawan Allah abin da ya kai shi wannan matsayin, ya yarda shi ba kowan kowa ba ne. To wannan sirrin biyu ka riƙe su. Duk sanda kake son roƙon Allah ya haɗa ka da manzon Allah, to kai addu'a da wannan abun. Kai ba kowa ba ne, kuma ka yarda ba gwada Allah kake ba. A daren nan ma sai Allah ya nuna maka manzon Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada a cikin abin da muka tattauna, kuma ya yafe mana kurakuran da muka yi. Mu da muka zo daga nesa, Allah mai da mu gida lafiya. Kamar yadda na gaya wa Halifa, ina da wahalar samu wani lokaci haka ne. To amma dai na yi alkawari in dai rai da lafiya nake. Kuma tunda Allah ya sa maulidin ana yin sa kafin a shiga da yawa, to an gayyace shekara mai zuwa in ina da rai zan zo Allah ya tafi. Kun ga dai ba ni da lafiya, shi yasa kuka fara daga wannan hannu. Ban da lafiya, to amma dai nace tunda Funtuwa ce, ko ba komai ko dan abokina Malam Hansa kan zo ya kama ni. To gashi na zo insha Allah, kuma insha Allah za mu yi amfani da media taku. Akwai sakatare na nace karɓi nambar wayar su, duk karatuttuka da ake da gani. Wannan abin da kuke gani a social media ba fa shine karatun da ake. Ni ba na cikin malaman social media, ni almajirin zaure, ina kauce wannan abin. Yawwa, so ka insha Allah za mu ta turo karatuttuka da muke na zaure. Muna da karatuttuka da yawa da muke yin su, to mun fi so ƴan uwa su bi wannan karatun. Wannan hayaniyar da ake kuma Allah ya kare mu. Allah ya kare tabbatar da mu akan manhaji na soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa matasa kuma Allah ya kare ku da imanin ku, kuma Allah ya kare mu da imanin mu. Allah ya haɗa mu a cikin ladan da baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, da Allah kowa ya zauna inda yake, don Allah, don manzan Allah, ba tashi ba. Yau ce ranar ƙarshe, abu uku ke gabanmu. Idan muka yi haƙuri sai bari. Don Allah kowa don ƙaunar manzan Allah ya tsaya inda yake. A Sheikh Professor Umar Muhammad Kani, Allah saka da alkhairi. A kun ga shi ma ya koma wuri ya zauna. Da Allah ku ɗan saurare mu kaɗan. Zan kira mataimakin shugaba na wannan ƙungiya na biyu, Zakir Malam Mas'ud, a madadin shugaba, kuma shi ne zai gabatar mana da ɗaya daga cikin baƙinmu daga Ɗandume Domin mu saurari abin da ya ce. Akwai wata magana da liman ya yi nan. Kada wasu, na san wasu sun tashi da zafi, wasu kuma sun tashi zukatansu ba su ji daɗi ba. To lallai ka ba mutum dama domin ya kare kanshi, ka gabatar da shi. To alhamdulillah, kun san idan mutum yana da shugabanni dole ake shunting ɗin protocol. A yanzu zan kira liman domin ya zo mu ji abin da zai gabatar kafin a kira ɗaya daga cikin manyan bakin. Liman, bismillah.
الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم سيدنا محمد وآله وصحبه حق.